Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Ayi sauraro lafiya. Sagira, yau na gaji da yawan ina ma ace an ɗaura min aure da yanzu ina kwance kina yi min. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji cikin gani zai fara cin abinci, sai na miƙe zan koma cikin gida. Yace, "A'a matar, zauna ki taya ni hira, a zan tafi cin abincin da yawa, sannan ga ni kaɗai zan warware min gajiya na da ɗebo daga gona." Na koma na zauna a gefe ina ɗan satar kallon sa. Na san dai yana jin yunwa sosai ganin yadda suka yi min aikin gona, amma yadda yake cin abincin a natse kamar baya jin yunwa. Lallai na yarda gaskiya mutum ne shi daban, kowa na Ahmed daban ne. Mutum haɗa ido ya sakar min wani murmushin da yake ƙara masa kyau da kwarjini. Na sauke kaina ƙasa ina murmushi. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Sagir, yau na gaji da irin yawan nan, ina ma ace ɗan aura mini auren da yanzu ina kwance kina yi min tausa ko zan wawwatse. Na ji kunyarsa, kaina a sunkuye na ce, "Sannu yaya, ka dinga hutawa da kanka don gaskiya aiki yana maka yawa sosai." Yayi shiru yana kallo na, can ya ce, "Sagira kenan, haka jama'a ke cewa wai ina wahalar da kaina, ni kuma ban ga wata wahala da nake yi ba, don a gaskiya bazan iya zama na zuba ido ina kallon iyayena na wahala ba, don ina matuƙar tausaya musu. Kinga irin wahalhalun da suka sha a kan mu tun muna yara ƙanana har muka zama mutane, don buƙatar sa da burin su bai wuce su ga mun rayu cikin ƙoshin lafiya ba, walwala ba. To me zai hana idan mun kai munzalin da za mu iya taimaka musu ba za mu agaza ba? To sai yaushe kenan za mu huta a rayuwar mu? San sun haifo mutum ƴaƴa maza aljanna mu ta ƙarƙashin faruwa, dole sai mun yi musu biyayya kafin mu san shiga, duk da cewa ba za mu taɓa iya biyan su ba, sai dai mu kwatankwata." Na ɓata shekaru ina ci gaba da sauraron nasihar sa da ke ratsa ni, inda ya ci gaba da cewa, "Sagira, iyayenki ba abin wasa ba ne, ki riƙe wannan a ranki. Duk wanda kika ga ya kai ga munzalin ace ya haihu, to ki bashi darajar ki, ki kuma girmama shi. Kar ki kuma taɓa ɗaukar wanda ya raina iyayensa a matsayin mutum mai muhimmanci, don kuwa iya riƙe addinin ka duk arzikin ka, in har baka kyautata wa iyayenka tashin banza ba zaka samu rahamar Allah ba, musamman ma ace uwa uba tafi komai mahimmanci, don ita ta ɗauki ciki ta sha duk wata wahalar laulayin ciki har zuwa wata 9, ta haihu, ta shayar da kai nono, wanda wanke tsarki duk ita ce. Idan kayi ciwo tafi kowa damuwa, don akwai ciwo ɗaya yayi tsanani zai samu uwa bata iya cin abinci, bata barci balle nishaɗi har su warke taga kana walwala. Amma ace ka girma an kace zaka raina ta, kana ganin ta cikin wahala, ba zaka taimaka mata ba, ai kuwa baka da amfani a duniya. Shiyasa kaga duk wani kunya da kawaici da Nana take yi baya damuna. Zan zauna na yi ta maka hira ko da ba za ta amsa ba. Kinga kuwa na hana ta sana'a mai fushi tayi, amma na zauna ni dinga bata baki ina nuna mata cewa bazan bayi haka don na kyautata mata ba, illa dai na hutar da ita ne, don ina baƙin cikin na ga mace mai ciki wahala. Yanzu duba Dada da ba yadda ban yi da ita ta daina sana'ar wannan ba mai shegen wari, amma fir taƙi. Ban san lokacin da na kwashe da dariya ba, nace, "Ai Dada akwai son kuɗi." Yace, "Ai duk na banza ne son kuɗi, tunda bai wuce Manur ya mata dabara ya raba ta da su ba, amma na san maganin ta." Haka kuma muka ci gaba da hira. Yaya Ahmad na mini nasiha mai shiga jiki har ya gama na kashe jikina liƙis. Ba mu ankara ba na ji kiran sallah magariba muka yi. Na tashi na shiga gida da kwanon abincin, na bar shi yana shirin tafiya masallaci. Haka rayuwar ranar Laraba na tashi mun ji jikina na ciwo har na saki uniform na koma na kwanta. Hafsa ta shigo da farantin ɗaure da masa yaji bargo, tace, "Sagira, tashi mu karya."
Sagira, tashi mu karya, har 8 tayi. Kusan girgiza kai na yi na bawa alamar zazzaɓi. Tace ki fara yanga taki ko, don Allah tashi kar a tare mu a latti. Da ƙyar nace bana jin daɗi, ki ci kawai mu tafi. Tace a'a, bari na gaya wa Nana. Cikin sauri Nana ta shigo riƙe da Panadol da paracetamol, ta taɓa kaina tace ka jikin naki yayi zafi sosai, tashi ki sha magani. Ina gama haɗewa na fara kwara amai har na ji daɗi na ji ba daɗi. Nan da nan Nana ta rikice, gashi ba kowa a gidan. Hafsa, yi sauri ki kira Abban ku kafin ya tafi gurare, yana can gidan Dada. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Abba ya shigo yana tambayar Nana wai na sha magani. Nace ta sha amma tayi amai, sai gashi jikin nata yayi zafi sosai, gara a kaita wajen likita. A rarrafa muka je wani ɗan asibiti aka sha ta tafi da ni bakin hanya. Cikin sa'a muka samu likita ya zo daga Mona. Ganin yadda nake rawar sanyi yasa zazzaɓi na ya min allura biyu tare da bani wasu ƙwayoyi har da na tsayar da amai. Muka juya a hanya Abba ya saya min lemo. Kwance kawai na yi bayan na haɗiye maganin. Hafsa na ta faman yi min sannu. A hankali barci ya sace ni. Cikin bacci na ji wata iska mai daɗi na fifita. A hankali na buɗe ido, fuska sa na ɗauke da matuƙar damuwa ya zuba min ido. Nace sannu da dawowa yaya. A hankali ya ce sannu Sagira, ashe baki da lafiya, ya jikin naki? Na amsa da sauƙi. Ya shafe goshina ya ce da alama zazzaɓin ya sauka don kin fara haɗa gumi, ko akwai inda yake miki ciwo? Nace masa a'a. Na dafa ƙirjina nace sai ƙirjina ke mini zafi. Ya langwaɓar da alama yana tausaya min ya ce sannu don baki ce komai ba, oho tashi ki sha tea sai ki samu damar yin sallah kafin Nana ta fara ta ƙarasa abinci. Yana ƙarasa maganar yana haɗa min tea mai kauri. Da ya gama haɗawa ya miƙo min, amma da ƙyar na iya shan rabin kofi sai na ajiye. Yace shanye duka. Na turnuƙe fuska cikin shagwaɓa ina cewa idan na sha gaba ɗaya amai zan yi, don murɗewa na ji na koma na kwanta. Sai ya ɗauko lemo da ya ɓare ya miƙo min sala-sala ina sha. Nan da nan kuwa bakina yayi min daɗi tas, amma na dai ji murɗin aman da na addabe ni. Da daddare ina kwance kafaɗar Dada ta zo duba ni. Ya Ahmad ya shigo riƙe da leda a hannunsa, ya zauna kusa da Dada ya leƙa fuskata. Dada tace mai gidana na kaina, ashe wannan tsohuwar bata ji daɗi ba. Yayi ɗan yi murmushi ya ce wallahi Dada, sauro ne suke cije ta har suka haifar mata da zazzaɓi, amma ai jikin yayi sauƙi yanzu. Tace gaskiya da alamun sauƙi kam, sai dai ciwon ƙirjin da take kukan sa, wanda na san duk shagwaɓa ce. Ya ɗan yi murmushi. Dada ce ke so kama ta don bata son cin abinci, har wani lokaci abokina ya rubuta mata magani na sayo, sai kuma madarar da zata rinƙa yawan kaɗawa tana sha, shima duk na siyo ɗazu. Insha Allah zata samu sauƙin ƙirjin. Tace Allah ya saka kuma Allah ya biya ka ladan ɗawainiyar da kayi da mu. Na lumshe ido na, tausayin Yaya Ahmad yayi masifar lulluɓe kamar na zubar da ƙwalla sama-sama bayan taɓa gajiya da ɗawainiya da mu. Shi dai da kamar Bashir da wata matsala tasa ta kansa sai mu, burinsa kawai ya ga mun cikin farin ciki da walwala, zai iya sadaukar da komai nasa a sanadiyyar mu. Naji wani irin son sa na ratsa ni har cikin bargo. Cikin kwanaki 2 jikina ya warware, amma bana jin daɗin bakina, sannan bana da kuzari. Yaya Ahmad ya riƙa matsa min na riƙa cin abinci sosai. Ranar Talata da shiga Jimeta sai gashi da tarkacen su lokacin da na kwalba da na kwali, sai da sauran tarkacen da za su ƙara ƙarfin jiki da kuzari, har da irin na jarirai, don shima yana taimakawa wajen ba da ƙarfin jiki da tsayar da amai. A ranar sai da ya shigo ɗaki sau shida zuwa takwas. Daga ya tambaye ni jiki sai ya ce me kike so, ko yayi min sannu ko Baffa ba a gaya masa zancen rashin lafiyata ba. Har sai da yaga an kwana biyu ba mu je ba sannan ya je don ya duba mu. Ni ce na shaida masa ina ɗawainiya ne da Yaya Ahmad yake da ni. Baffa ya dinga kwarara masa albarka. Yawan kwance ya ishe ni, gashi Nana ta hana ni yin aikin goma komai. Daga zarar na ɗauki tsintsiya ko ɗakin zan share ta dinga mita kenan. A yau dai ban kula ta ba don Matuƙar ban yi wani aikin motsa jiki ba, bana jin zan taɓa warwarewa. A jikina ya dinga min nauyi kenan. Na ɗauko tsintsiya na fara sharowa tun daga cikin zare har zuwa kafaɗar gida. Mu waje ya riƙa ban sha'awa yayi min sai ga zanen tsintsiya ya fito ɗara-ɗara. Gaskiya tsafta akwai daɗi. Isha dame ni mai sanyi da ni'ima yana burgowa. Na ɗaga kai ina kallon sararin samaniya, hadari baƙi ƙirin ya gangaro ta gabas, da alama yau za a tafka ruwa. Wani daɗi na ji da har ya saka min murmushi duk tsawon sanyin, amma na ji daɗin ganin hadarin don an kwana biyu ba a yi mana ruwa ba, don har manoma sun fara fargaba. Ƙamshin daddaɗan turare na ji bayana wanda ya tabbatar min Yaya Ahmad ne. Nayi saurin juyowa, idonsa masu haske da ƙwalla na kaina na kawo da fuskata ina murmushi. Na jafar ruwan bula yasa sun yi matuƙar karɓar sa, ya maida kallon sa akan tsintsiyar tsaya-tsayen da ke riƙe a hannuna yana cewa, "Wato ba kya ji na shin ban hana ki aiki ba?" Na maraice cikin shagwaɓa nace, "Allah yaya, gajiya da kwanciya kuma jikina nawa yayi sauƙi sosai." Ya tsugunna kusa da ni yana kallon fuskata, ni kuma na sunkuyar da kai. Yace, "Sagira, kin rama har idonki sun faɗa, sai ki dage da cin abinci." A hankali ya sake furta, "My Sagira, real love you. Hanalina sam baya taɓa kwanciya idan bana tare da ke. Komai naki na burge ni. Ki yarda da ni idan nace miki kowane bugun zuciya tare da yake harbawa da tunaninki. Don Allah ki so ni sosai don ba zan iya rabuwa tare da ke ba. You are right my love, my life." Wani irin kunya ya mamaye ni har na rasa yadda zan yi na motsa, gashi an fara yayyafi. Muryar Abba na jiyo a ƙofar gida, da alamar shigowa zai yi. Bashir na ruga ɗaki da gudu ya bini da ido yana murmushi. A ɗakin na tsaya ina sauke ajiyar zuciya, ashe Nana tana ciki ban lura ba. Ta sunkuyo tana lulluɓa wani abu a ƙarƙashin gado, ta juyo tana kallo na. Na sake fita don jin kunyarta, ina ganin tamkar ta jiyo abin da Yaya ke gaya min. Kicin na nufa, na isa Hafsa tana faman hura wuta, tace, Kaji matar babban yaya, ɗazu Nana tace na kira ki ki sha magani, sai na ga ashe soyayya kuke yi." A cikin murmushi nace, "Kaji Hafsatu da shan ruwa, ya kai ku soyayya ke da Hamzan ki. Ke ma kin san bazan haɗa kai shi da Yaya Ahmad ba don shi boko ne, soyayyar wayewa yake yi miki." Nace, "Gaskiya Yaya Ahmad akwai iya maganganun soyayya masu daɗi da burgewa." Tace, "Eh, ashe an son yaya shine ake masa yanga, ko fuskar ba kya bari ya gani sosai. Aham kaji har sai kace ke ɗin kina sakewa da Hamza." Tayi saurin karɓa, "Ai gara ni muna hira sosai kuma yana ganin fuskata son ransa, amma ke fa maganar ma wani lokaci aiki yake zame miki." Zan yi magana kenan Manir ya shigo da gudu don ruwa ya sauko da ƙarfi. "Me kuke yi? Kun yi shiru don kun ganni." "To na sani zancen kuke yi ke Hafsa, zancen Hamza ma mai bakin aku sai shegen yawon surutu, ke kuma Sagira na Yaya Ahmad, ko ba haka ba ne?" Na tuntsire da dariya ina cewa, "Ka faɗa warwara warwas a ƙasa, zancen da muke yi kenan. Meye kuke ance yau gashi ka baka sai kwanon yunwa kenan, ga sanyin abun zai maka yawa." Ya dafa goshi, "Kash, da na sani da gidan Dada na wuce na sha tea mai kauri, ko zan yi min maganin yunwar da na sanya. Yanzu abin da za a yi kenan, Hafsa, ki sake yi min wata miyar ko da busasshen kuɓewa ne." Tace, "Tabɗi, bayan yanzu ka ƙara min Nana ta hana mu yin miya biyu." Ya ɗan karkata kai, "Yi haƙuri don na ce Hamzan ki mai yawon surutu, ai ba ƙarya na yi ba, shi ɗin ne idan ya fara magana tamkar carbi ya tsinke." Nace, "Kai kuma kana son ayi maka abu, maimakon ka lallaɓa sai ka ƙara kushe mata miji kake yi. Yaya zata ji daɗi ya maka miya. Au manta, yi haƙuri matar Chef Tela, wallahi kinga mun huta da takaicin tsadar ɗinkin zamanin nan, ga abu a gida ni." Nace, "Haba dai, siriki ne fa, a share zancen yanzu, biki ku kaɗai nake jira sai nima na yi nawa." Hafsa ta zaro ido, "Wane irin ayi naka bayan ga Yaya Yusuf ma bai yi ba tukunna ma, waye zai Yarda ya baka ƴarsa. Yace kina wasa da ni kenan. Nace miki har gida ƴan matan ke bina da kuɗi suna roƙo na na so su. Manir kenan, sarkin barkwancin rayuwa. Gidansu kenan, kullum cikin nishaɗi da wasa da dariya. Hakan ne ma yasa bana ƙaunar yin nisa da gidan idan ba gidan Dada muka je ba, don can ɗin ma barkwancin muke sha. Bayan mun ci abincin dare na yi sallar isha'i, sai na miƙe don yin hira sosai. Sanye yake zabgawa kasancewar an yi ruwa da yawa. Ina ƙudundune a gado na rufe jiki ruf da zani Nana mai kauri, ina saƙa irin sauraron wa'azin da ake yi a gidan rediyo. Yaya Ahmad ya shigo, na tashi zaune don na san zancen magana ne ya kawo shi. Kin sha? Kin sha? Nace eh, yanzu na sha kafin na kwanta, ya ƙara mini hutu. Ya gyaɗa kai. Good girl, sai kuma ki fara zuwa makaranta, kar a tsare min ke da yawa. Ya dubi yadda na rufe jiki ya ce, kai Sagira, akwai ki da tsoro. Nayi ke kumama ce. To bari na baki aron rigar sanyi na. Ya cire rigar jikinsa. Nace a'a yaya, ka bari idan ka bani. Kai fa? Kallo na kawai yayi ya ajiye min rigar. Tashi ki sa na gani ko zan yi miki kyau. Cikin jin kunya na sake rigar tana girman jikinta mai laushi, duk gashi a kwance tamkar bargo. Duniya kula iya, kinga yadda ya karɓe ki kuwa? Kar bari daɗa gani da kyau. Ya ɗago fitila ya ƙara ajiye yana haske ni. Nayi saurin rufe fuskata yace nagode Allah da ya bani kyakkyawan mace. Ki riƙe rigar nan, mallaka miki, amma don Allah kar ki kyautar min don ina son rigar sosai. Nima wani abokina da muka yi karatu tare ya kawo min tsarabar Saudiyya. Yusuf yayi ta mutuwar son rigar, ban bashi ba, ashe dai rabon ki ce, shima zai saya mata wata duk radda na shiga cikin Yola. To yaya, nagode da Allah ya saka da fitaccen alherinsa. Yayi murmushin jin daɗin addu'ar da godiya da na yi masa tare da cewa ba komai, kin fi ƙarfin haka. Kin fi ƙarfin haka. Wajena ni da buƙata ta ki ƙaunace ni Sagira, bazan gaji da gaya miki ina tsananin son ki ba. Don Allah ki so ni tsakanina da Allah. Ki kwanta kiyi bacci mai daɗi kuma ki tabbatar kinyi mafarki na. Good night. Nace Allah ya tashe mu lafiya. Har ya kai bakin ƙofa sai ya juyo ya ce, yanzu baza ki yi min rakiya ba? Na gwalo ido wajen kamar ya san abin da nake raina. Nace ya ce, Nana ko? Na gyaɗa kai, shi kuma ya fice yana dariya. Ahmad mai imani kenan. Ta lumshe idona ina tunanin maganganun Yaya Ahmad wanda suka ƙara haifo min da kwanciyar hankali. Ga wani ƙamshin turare mai daɗi da ke tashi a jikin rigar. Sanye sai da na saka da alamar yau zan ji daɗin bacci mai cike da nishaɗi da kyawawan mafarkai kala-kala. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba. Don Allah ina roƙon ku ku cigaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel a YouTube channel. Sai mun ji ku masoya. A yi sauraro lafiya.